Sayyid Ahmad Al-Hashimi, wanda ya rasu a shekara ta 1943. To kai mai mota, za mu da kai ne? Da dama an san shi ƙwararre ne a ɓangaren lugha. Shi Sayyid Ahmad Al-Hashimi yana da irin waɗannan jawahir ɗin, jawahirul adab, jawahirul kaza, jawahir kaza, yayi su da yawa. Wancan lokaci mun fara karanta littafin, sai kuma lokaci ya ƙure, so za mu koma yanzu mu faro daga farko can shafi na 11 kenan. Taqriz. Taqriz shine kamar yabawa ko jinjinawa ko kuma buɗewa. Wa taqdirul ulama wal uzama li kitab jawahir al adab, yadda malamai suka yaba suka kuma goyi bayan wannan littafi da shi Sayyid Hashim ya rubuta da kuma amfaninsa ga makarantu. Yana da yawa, ya fi shafi 1000, to amma kuma amfaninsa yana da yawa. In aka yi haƙuri a karanta shi, zai ƙara gogar da mutum cikin harshen Larabci. Ya zubo da su muƙamat da sauran ɓangarori da yawa na shu'ara'ul jahiliya, duka ya kawo a ciki. Kataba ilayya sahibul fadilati ustazil akbar Sheikhul Azhar Al-Sheikh Hassuna Annawawi. Wannan ma yabo ne ya samu daga babban malami, kamar ka ce wato BC. Tutan al-ustaz al-akbar ake cewa, ba a cewa BC. Suna amfani da kalmominsu na istilahinsu, kamar darajatul ustaziya shine kamar mutum ya kai doctora. In an ce ustazu doctor kuma, kamar ya kai professor. Haka suke nasu istilahi a Azhar. To shi ya rubuta masa wannan, yana yaba wannan littafi da shi Sayyid Hashim ya wallafa. Alhamdulillahi allazi allama bil qalami, allama al insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala afsahil arab wa ala alihi wa sahbihi allazina intahaju manhajal adab. Bayan ya yaba wa Allah, ya ce yabo ya tabbata ga Allah wanda ya koyar da mu ta hanyar alƙalami. Alƙalami yana da tasiri wajen rubuce-rubuce. Shi yasa Allah ta'ala ya ce allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Kuma ya rantse da alƙalami, ya ce nun wal qalami wa ma yasturun. Yana nuna mana muhimmancin rubutu da karatu. Sai an karanta ake rubutawa, sai an rubuta ake karantawa. So farko abin da ake so mutum ya fara koya shine in ya ga abu, ya zai iya karantawa, sannan kuma yana so ya rubuta, yaya zai rubuta, ya karanta daidai, ya rubuta daidai. To wannan shine darajar ɗalibta. Mai iya karantawa daidai ya rubuta daidai, to kuma shine wato ɗalibin ilimi kenan. To ta hanyar waɗannan guda biyun, iya rubutawa da iya karantawa, duk abin da kake so ka cimma na karatu, sai kuma kai ta karatu. Shikenan, sai ka riƙe abin da zaka riƙe, ka haddace abin da zaka haddace, ka gane abin da zaka gane, tunda ba iyaka gare shi ba. Allama al-insana ma lam ya'lam. Allah ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wassalatu wassalamu ala afsahil arab. Ce salati kuma da aminci su tabbata a bisa wanda ya fi kowa fasaha a cikin Laraba. Domin Annabi alaihi salatu wassalam, ita fasaha abin da take ba mutum dama, akwai kalma mai fasaha, akwai jimla mai fasaha, akwai kuma magana mai fasaha, akwai mutum mai fasaha. To Annabi sallallahu alaihi ya haɗa waɗannan kalmominsa akwai fasaha a ciki, jimlolinsa akwai fasaha a ciki, kuma ya fi kowa fasaha. Fasaha shine ka taƙaita wa mutum saƙo a cikin kalma mai sauƙi, mai sauƙin ganewa, kuma gajeriya, kuma saƙon da yawa. So da haka sa kalmomi masu tsauri a cikin magana ba alama ce ta ƙwarewa ba, alama ce ta neman suna. Amma wanda suka ƙware su so suke yi su sauƙi sauƙin da kowa zai gane. To amma an ce akwai al-uslubul khatabi, akwai al-uslub al-adabi, akwai al-uslubul ilmi. Mutum yana magana, yana magana ne da yare uku. Akwai al-uslub al-khatabi. Al-uslub al-khatabi shine wanda yake yin huɗuba. Ita kuma huɗuba ana son a zaburar da mutane ne a cikin huɗuba. Ta yawa mutane marowata ne ake so kamar da su masu kyauta, ko matsorata ne ake so kamar da su jarumai, ka gane, ko marasa zuciya ne ake so ka sa musu zuciya.
Ko masu saɓo ne ake so ka goge musu saɓon su koma na Allah. Ko wani abu suke yi ba daidai ba ake son ka gyara musu, to sai ka yi amfani da lafazin da zai kama zukatansu. Ko kuma ainihin wani abu ne suke yi ake son ka raba su da shi. Duk yana cikin al-usulubul khatabi. To yadda za ka gabatar da huɗubarka, sai ka duba kuma maratibin nas, su mutanen da kake magana da su, yan ƙauye ne, yan birni ne, wayayyu ne, masu saurin fahimta ne, masu zurfin fahimta ne, sun gane ba su gane ba, sai ka sa usulubin da zai dace da waɗannan mutanen, yadda zai kama zuciyarsu ya canza su. Shine al-usulub al-khatabi. Al-usulub al-adabi shi kuma dama usulubi ne na nuna gwaninta da nuna ƙwarewa da nuna iyawa. To inda za a nuna gwaninta da ƙwarewa da iyawa, ba fa za a yi maka da sauƙi ba, domin so yake ya nuna maka ya iya. So da haka a nan ne za ka dinga jin kalmomi wasu masu nauyi, masu faɗi, masu wahalar karanta da masu wahalar ganewa, sai a zubo abin nan. To shine wannan al-usulub al-adabi. Dama luguri ne na nuna gwaninta da ƙwarewa da iyawa da kuma neman suna. So da haka nan kan ma ka ce baka gane ba, in ma baka gane ba kanka kaiwa, dama ba a yi dan ka gane ba. Na uku shine al-usulubul ilmi. Shi al-usulubul ilmi, mai karantarwa ai ba zai amfani da tsauraran kalmomi ba. So kake a karantar da ilimi, ilimi kake so ka koyar. Yasa ka duba tafan fiqihu zaka suna da sauƙin ganewa. In ka duba hadisai zaka suna da sauƙin ganewa. In ka duba sharhohi zaka suna da sauƙin ganewa. Saboda nan ba so ake a nuna gwaninta ba, ilimin ake so ka gane. Farillan sallah kaza ne, farillan alwala kaza ne, sunnoninta kaza ne. Ana maka tabsidi, ana shimfiɗa maka abin ƙasa ƙasa, dalla dalla, yadda ba zai wahalar da kai ba. To waɗannan su ne asalib guda uku da ake magana da su. Ko dai kana huɗu ba al-usulubul khatabi, ko kana magana akan adab al-usulubul adabi, ko kuma kana karantar da ilimi al-usulubul ilmi. To waɗannan su ne asalib guda uku wanda kowanne akwai irin yare da ake amfani da shi in ana karantar da wannan ɓangare. To Annabi alaihi salatu wasalam a duk waɗannan ɓangarorin guda uku zaka ga ƙwarewarsa. Annabi alaihi salatu wasalam in yana huɗu ba wasu habbai, ka annahu munzir jaysh ala sautuhu washtadda ghadabuhu, ka gani, wa hamarrat aynahu ka annahu munzir jaysh. Ka gani, saboda yanayin ya kamata a ziga mutane, a zaburar da su, a kwaɗaitar da su, sa musu marmarin taimakon addini, ko da kuɗinsu, ko da dukiyarsu, ko da rayukansu, ko da lokacinsu. Da akwai buƙatar amfani da yare mai nauyi. Shine yake cewa shine afsahil arab. Wa ala alihi wa sahbihi allazina intahaju manhajal adab. Ce kuma da alayensa da sahabbansa waɗanda suka bi tafarki irin na ladabi. Nan adab ɗin yana nufin ladabi. Amma badu, faqad tala'atu ala al-kitabil musamma bi jawahir al-adab fi adabiyat wa insha'i lughati al-arab. Yace na tsinkaya, ma'ana na leƙa, na bubbuɗa, na gani wannan kitabin da aka sa masa suna Jawahir al-Adab fi adabiyat wa insha'i lughati al-arab li muallifihi al-alma'i, ga mai wallafa shi ƙwararre. Mu'allaf littafin, mu'allif kuma mai wallafa littafin. Bambancin su fataha din akan lamun. Mu'allif mai rubutawa, mu'allaf kuma littafin da aka rubuta, ta'alif kuma rubutawa, daga allafa yu'allifu ta'alif. In za ismu fa'il mu'allif, ismu maf'ul mu'allaf. To littafin shine mu'allaf, mai rubutun kuma mu'allif, rubutaccen abu wanda ya rubuta da kuma rubutawar. To shi yake cewa shi wannan al'alma'i, in an ce mutum alma'i ana nufin ƙwararre. Ƙwararre shine al'alma'iyu, allauza'iyu, al'alma'iyu. Kalmomi ne su ma masu nauyi da sauransu. Ana nufin gwani, gwanin magana shi ake kira alma'i. Sai ce waladinal ustazul fadil as-sayyid Ahmad al-Hashimi, ya ce ɗanmu ne kuma malami ne mai daraja, as-sayyid Ahmad Hashim. Fa alfaituhu, na samu wannan littafi bayan na tsinkaye shi na duba. Fa alfaituhu mushtamilan ala fannil insha'i wal amsali. Wannan littafi na same shi ya tattaro fannin insha'i. In an ce insha'i shine kirkira abu. Akwai khabar da insha. Khabar kana ba da labari, insha kuma kana zuwa da, za mu je shi ma insha'in kala kala ne, shi ma khabar din kala kala ne. To insha'i shine ka zo da wani kirkirarren abu, samamman abu, ka yi abu naka. Khabar kuma labari kake ba ta wani kake karantawa. Amma shi insha'i yana da faɗi da sauransu, amma dai kirkira shine yafi haɗe ma'anarsa gaba ɗaya.
Na same shi ya tattara waɗannan fannonin guda biyu, wal amsal, kuma ya buga misalai da yawa. Wafiyan bil maqsud, kuma ya cika abin da yasa aka yi shi, manufar da ta sa aka wallafa littafin. Domin daga cikin dama shi mai wallafa littafi ana son a farkon littafin ka a ga abu 10, a ga abu 10 a farkon littafin ka. Na farko, ka yi ta'awizi, ka ce a'udhu billah, saboda ta yi wa a samu taɓa-taɓa a cikin littafin. In ka ce a'udhu billah ɗin nan, to ka kori shedan a wajen littafin. Na biyu, a samu basmala, ka ce bismillah. Na uku, a samu hamdala, ka ce alhamdulillah. Na huɗu, a samu as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyar, a samu wassalamu ala nabi, as-salatu wassalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na shida, a samu amma ba'd. Amma ba'd shi yake nufin an yi basmala, an yi kaza, yanzu kuma za a shiga littafi, a samu amma ba'd. Sannan a samu mu'allif, a samu mu'allaf, a samu maqsudut ta'alif. A gane wanda ya littafin, a faɗi sunansa, wannan littafin nawa ne? Qala Muhammadun huwa ibn Maliki Ahmadu rabbi la khaira maliki musalliyan ala nabiyil Mustafa wa alihi mustakmilina sharaf. Kaga an faɗi waye mai littafin, sannan kuma me littafin ya kunsa, sannan wani sako ne a cikin littafin da sauransu. To waɗannan duk aka same su da an samu cikakken littafi. Kafin ka karanta ka san shi. Sai kuma na ƙarshe shine bara'atul istihlal. Bara'atul istihlal shine kalmomin da kake amfani da su ma a gane inda zaka. Daga karin kalmomin a gane inda ka sauka. Alhamdulillah allazi allaman nasa nahwa wa kaza. To kaga daga nan ka gane ilimin nahwu za. Alhamdulillah allazi amara bi tatabbu'il akhbar kaza. To kaga ka san hadisi ake so a yi tasihin sa. To irin waɗannan kalmomin su za su nuna maka an sa bara'atul istihlal. Sai ce wafiyan bil maqsud, ya cika wasi al majal, sannan kuma ya yalwata fili, ya faɗaɗa abubuwa da mai wannan mutumin da ya ƙoƙari ya iya wannan littafin, ya kware a cikin sa, to ya wadatu da tafai da yawa ma ba sai ya karanta su ba, kuma zai buɗe masa ƙwaƙwalwa a cikin karanta tafai masu wahala. Da akwai littafan magabata, su ne masu wahala karantawa, saboda duk saƙon da za a aje mana an aje mana shi. Akwai saƙon shekara 1000 yana jiran ka. Tun shekara 1000 mai littafin ya yi aji, yana jiran wani ya zo ɗauka karanta. Ko yanzu ka ɗauki Muwaɗɗa kana karantawa, kana karanta saƙon shekara 1200. An aje maka saƙo shekara 1200. To za ka yi mutumin da tsakaninku da shi akwai shekara 1200 ka gane yarensa da ya amfani da shi a wancan lokacin? In babu nahau, ba adab, ba luga, da yanzu ba za mu iya karanta tafan ba. Yanzu kowane yare ne a duniya aka aje sako a cikinsa shekara 1000, in ka zo ba gane ba, saboda ya cacce yaren ya caccanza. To kuma yanzu larabcin ya caccanza. Yanzu larabcin da ake a duniya da wani ƙasar larabci ai ba irin wannan na cikin littafin ba ne. Amiya ake yi, gargaliya ake yi. To yanzu da a ce ba a aje mana nahau da sarf da balaga da adab ba, to da ba za mu iya karanta tafan magabata. Amma waɗannan su suke nuna mana an tsare harshen, ba a bari amiya ta shiga cikinsa ba, ba a bari zamani ya goge shi ko ya cire wasu kalmomi ba. Shi yasa wanda yake so ya karanta tafan magabata a tsanake ya gane, dole sai ya karanta tafan adab, ya karanta tafan nahau da sarf da balaga da sauran fannonin da aka rubuta domin su tsare daraja harshen larabci, kada wata ran a neme shi a rasa, ko kuma a zo a ɗauko tafan magabata saboda kalmomin sun mana tsauri, ba mu saba jin su a baki ba, sun ɓace mana. To shikenan sai to shi yasa wanda yake da muhimmanci karatu wanda shi yasa ya ce wasi'al majal, sahihal ibara, kuma ya yi amfani da ibara, wato fassara da kalmomi masu inganci, ba a sa fannonin kalmomin amiya ko kuma kurakurai irin na abin nan ba. Wadihal ishara, sannan ishararsa a bayyane take. Nafi'an fi babihi, sannan yana da amfani a cikin babinsa. Mufidan li mutali'ihi wa tullabihi, sannan yana amfani ga masu tsinkayarsa da kuma masu karanta shi don su koyi ilimi. Kun ga yawo wannan littafi ya same shi, ya ce mustamilan ala fannil insha'i wal amsali, wafiyan bil maqsudi, wasi al majali, sahih al ibarati, wadih al isharati, nafi'an fi babihi, mufidan li mutali'ihi wa tullabihi.
Kaga ya siffanta shi da siffofi takwas, shi malamin da ya bi littafin. Sai ce nafa Allahu bihi wa bi mu'allifihi wa muhibbihi bi jahi nabihi wa alihi wa sahbihi wa tabi'ihi. Sai ya ce to yana wato ya addu'a ga shi wanda ya wallafa wannan littafi, Allah ya amfanar da shi littafin, ya amfana da wanda ya wallafa shi da masoyansa. Sai ya ce bi jahi nabihi. Kun san su Azhar suna tawassali da jahi a cikin wannan littafin. Za ku ga Shehu Usman Dan Fodiyo a cikin Ihya'us Sunna. Dama na shi matsalar da aka samu wato tattaunawa tsakanin Ahlus Sunna akan wannan babi din. Ko a cikin Maqamatul Hariri za ga shi ma yayi wannan. Katabahu Sunatun Nawawi wa kataba ilayya ustazi al-hakim philosopher al-sharq al-marhum Muhammad Abdu mufti diyar al-Misriya. Kaga manyan malaman duniya a lokacin sun ga littafin duk sun yaba. Lokacin shi Muhammad Abdu yana cikin manya-manyan malamai da ake ji da su a duniya, waɗanda su Jamaluddin al-Afghani, su Muhammad Abdu, su suka wato yi wani irin saura a ƙasashen Larabawa, har aka samar da irin su Maragi, irin su abin nan Shaltut, irin waɗannan dai malaman da suka zo daga baya, ana ganin wasu abin nasu akwai daidai, wani abin akwai kuskure. To da a cikin waɗannan suka fito. To shi kuma ga abin da ya rubuta masa: Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'ahu fawalahu. Yace ya tabbata ga Allah salati da aminci bisa shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Abdullahi da alayansa da habbansa da wanda ya bi shi kuma ya jibince shi. Shine wa man ittaba'ahu fawalahu, ya bi shi kuma ya jibince shi, ya nuna ƙauna gare shi. Wa ba'd, faqad talatu ala majmu'i kitabi Jawahir al-Adab al-Muntakhab min Hada'iq al-Arab. Kaji shi kuma yadda ya sa masa. Yace na tsinkayi wannan littafi a wanda aka tattaro shi aka sa masa suna Jawahir al-Adab al-Muntakhab, wanda aka zaɓo shi, intikhab ko zaɓe ana kiransa al-intikhab, wanda aka zaɓo shi min Hada'iqil Arab, daga gona. Ya siffanta wato littattafan da zaka je ka tsinka, wanda ya shiga gona ai zai ga kayan marmari kala kala, sai dai tsintsinko iya abin da zai iya tsintsinkowa. In lemo kake so, in masu zaƙi kake so, in masu tsami kake so, in masu 'ya'ya a sama ko a ƙasa ko masu duk ga sunan kala kala a cikin hadika. To ya ce an tsako shi ne daga nan. Fagaza huwa majmu'atun la ba'sa biha wafiyan bima turiduhu talabatu min alkitabati wa wasa'iliha. Yace fagaza, da ya je ya tsinko shi daga ya tsabo shi, sai kuma ya ciyar, huwa majmu'atan la ba'sa biha, ya ciyar da wasu mutane ko kuma wata jama'a mai yawa wanda babu wato laifi a haka. Wafiyan bima turiduhu talabatu, littafin ya zo da abin da ɗalibai suke buƙata. Abin da ɗalibai suke buƙata minal kitabati, yadda za ka yi rubutu, shi ne fannul insha ɗin, wa wasa'iliha, da kuma hanyoyin da za ka yi rubutu, ko ka rubuta littafi, ko ka rubuta wasiƙa, ko ka rubuta huɗuba, ko ka rubuta kaza. Kama azharar rawdatu husnin wa athmarat fa adhat wa ujmu tsairi fiha tagarradi. Sai ya kawo wani baiti da ke nuna yabo ga wata gona ko wani lambu. Yace kama azhara, kamar yadda ta yi haske daga zuhur, zuhur furanni. To idan furanni suka fito za ga akwai koraye, akwai yalo, akwai ja, sai ga sun ƙara wa guri haske da kyau. Raudatu husnin, sai ya ce wato dausayi ne wato mai kyau, wa athmarat, kuma sai ta yi ‘ya'ya, fa'adhat, sai ta wayi gari, wa ujumu tsairi, tsuntsayen ma da ba sa iya larabci ba, tagarradi, suna zuba waƙa fiya a cikin. Wato su ma akwai ajama, akwai arabu su ma a cikin tsuntsayen. Idan ujumu tsairi. Faqad jama'a min uyunil kalami, ya tattaro ainihin magana, wa rawa'il lafazi, da ƙayataccen lafazi, ma yahtaziruna hazwahu, abin da za su bi tafarkinsa, haza hazwahu, ya bi hanyarsa. Mutum ya taka ka taka, ya matsa ka biyo shi, to shi ake kira haza hazwahu. To ya ce yahtaziruna hazwahu, suna bin hanyarsa.
Wa yansujuna ala minwalihi, kuma suna saƙa akan katalarsa. An san katala ko? Katalan masaƙa shine katakwayen da ake haɗawa ake ɗora zare a kai. Akwai koshiya wanda ake jefa a nan, a jeho ana, a jeho ana jeho. To idan ka tsara wannan irin kalar da kake so yadin ya fito, to akan haka kake tsara shi wannan katakwayen. Kala kala ne, akwai wanda ake yin sa da faɗi, akwai wanda ake tsokaki, akwai wanda ake yin saƙan mai kauri, akwai wanda ake mara kauri. To idan kai saƙa a kai, wani ya zo ya sa zaransa, shi ma in ya saƙa a kai, to irin saƙa ka ce za ta fito, domin ya yi amfani da injinka da kai saƙa, ya zo zai saƙa, to irin saƙar da kai akan injin irin ta ce za ta fito. To shine idan mutum wato ya yi abu, sai wani ya zo ya yi koyi da shi a irin wannan abin, shi ma ya irin nasa, to sai a ce nasaja ala minwalihi, ya yi saƙa a kan injin saƙarsa. Injin da kai saƙa, shi ma irin wannan injin ya hau ya saƙa, don haka abin naku zai fito iri ɗaya. Yawwa, to shine ma'anar nasaja ala minwali. Minwal ɗin shine da abin da ake saƙar da shi, tunda babu injina, wannan katakon da ake harhaɗawa da koshe da ake sawa a saka zare a ciki, ana jefa, ana takawa da ƙafa. Da lokacin muna zuwa wata unguwa da ake kira Masaƙa, muna kallon yadda suke yin waɗannan abubuwan. Zaka ga an ja, an sa dutse a can nesa, an ja zaren, ana yi, ana jawowa da ƙafa, yana matsowa, ana saƙawa, ana saƙawa, ana saƙawa, ana saƙa. Daga baya da injina suka zo kuma, sai aka kafa injina a gurin, ya koma masaƙar su atamfa da sauran abubuwa, tunda ya fi sauri akan yadda ɗan adam yake yi. Hatta la tasta'siya kitabatu, haka da rubutu ya zo ya wahalar da mutane. A zo wata rana a ce ka rubuta huɗuba a shafi 5 kawai. Yanzu na a kulle mu kawai, a kwakwace littafan nan duk, kowa a kwakwace komai, sai a ba mu takarda fara kawai da fensir, a ce kowa ya rubuta huɗuba, kai akan gaskiya, kai akan amana, ko a ce duk mu akan gaskiya. Shafi 5, ana son ka kawo aya 5, ka kawo hadisi 5, ka kawo magana magabata 5, sannan ka nuna mutane mahimmancin gaskiya da tasirinta da amfaninta a rayuwa, ba tare da ka ɗauko wani littafi ka kwafa ba, ko ka duba wai ka kwafa ba, a'a, da ka za ka yi. Shine insha'i. Sai a ce an ba mu awa 1 kowa ya rubuta. Yawwa, an ba mu awa 1 kowa ya rubuta da ka. To wannan shine ake koyar da mutum insha'i. To kai kuma sai kai ta tunani, to ya zan in shirya ayoyin, ya zan shirya hadisan, ya zan shirya maganganun, ya kuma ta ina zan fitowa wannan huɗubar, me zan fara gabatarwa? Na farko ma ta'arifin ma huwa sidiq lugatan, as-sidiqu istilahan, sannan aqsamu sidiq, as-sidiq fi kaza, as-sidiq fi kaza, as-sidiq fi kaza, sannan kuma tasirin sidiq da kuma adamu sidiq, abin da yake jawa da amfanin sidiq in akwai shi, da kuma yadda za a yi a samu sidiq a kasuwanci, a sana'a, a mulki, a aure, a sana'a, a kaza, a kaza, a kaza, kai ta bugo amsala. Shikenan ka tara huɗubarka.
Sai nan ya shafi 5. Nan sai ya ce mana alaihi a wurin.
Yauwa.
Hatta la tasta.
La tasta'siyal kitabatu.
Ya ce alaihimul kitaba. Alaihimul kitaba.
Eh, to dama bambanci ne, wani yana da bambanci da wani.
Okay.
Hatta la tasta'siyal kitabatu, sai ce me kuma?
Ba daidai ne.
Bal yaslisu lahum qiyadaha ko qiyaduha, ko qiyaduha yaslisu lahum. Salis, in an ce salis shine abu mai laushi, mai sauƙi. Shi yasa idan mutum yana da ciwon fitar fitsari ko tusa ko bayan gida, baya iya riƙe, sai a kira shi salis. Salis shine baka iya riƙe shi, ya taho kawai. Fitsari ya taho baka riƙe shi, bayan gida ya taho, tusa ta taho baka dan riƙe ta nan da zaka ka tashi ka tafi ban ɗaki, ai shi ma abin nan alheri ne. To amma ka kasa rikewa, sai dinga fita a duk sanda ya ga dama, ko kana zaune, ko kana kwance, ko kana gida, ko kana sallah, ko kana waje. To salis, in ce salisul qiyada, abu mai saukin ja, mai saukin jawowa, wanda ba wahala, la yastas'ib, baya wahalar da mutum. To shine ce bal yaslisu lahum qiyaduha, janta zai musu sauƙi, ba za su sha wahalar rubutu da karatu ba. Wa bu'aida an yasila man yuhawilu sana'atul insha, ya ce nan take lokacin da wanda yake son ya kai ƙwarewa wajen rubuta insha, sana'atul insha, wato ƙwarewa wajen ƙirƙira abu, ila ma yurdi bihi Biduni an yarudda tarfa an kasirin min kalamin fusaha. Yace wato zuwa ga abin da zai yardar da shi ba tare da ya runtse idansa daga yawa daga kalamun masu fasaha ba. Ma'ana zai je karanto littattafai da yawa na fasaha, wanda kuma wannan fasaha ita zai sarrafa ta a cikin tasa maganar. Dan baka karanta na wasu ba, ba za ka iya fidda naka ba. Sai ka karanta na wasu, ka kware a na wasu, to na wasu za ka zo kai ta sarrafawa haka fitar da naka. Dan sun ce akwai hikaya, wani za ga hikaya yake yi, zai huɗu ba duk abin da zai magana wani zai ta cirowa, ƙala wa ne kaza, ƙala wa, har ya gama huɗu ba su ci bai ce ƙala ba, amma kuma ya maku huɗu ba ra'i'a, amma duk maganganun da ya kawo ciro su ya daga wasu, shi bai kirkiri nasa magana ko ya jujjuya waɗannan maganganun nasu sun koma nasa ba. To wannan shine abin nan. Wa yaridu min manahilihi, kuma zai gangara min manahilihi daga wajen shansa, wajen shan ruwa. Manhal, in an ce manhal, inda ruwa yake kwararowa, irin wanda ba haƙawa akai ba. Wasu duwatsun za ga irin su wancan dutsen da ake ɗebo ruwan nan ko kawai za ka ga dutse ya huje, sai ka ga ruwa yana zubowa. To almanhalul azb kenan, ruwan daɗi za gan shi gare gare saboda daga cikin ƙasa, kuma da kansa, ba zuwa aka tono shi ba, shi yake fito da kansa da kansa. Saboda haka in ma an kwashe wannan, wani zai fito. To ya ce to mutum zai gangare a wajen mashaya kulla azbin, zai samu dukkan ruwan daɗi. Azbin, in an ce azbin bi fatahil ain, yana nufin daɗi. Safin kuma tatacce, ruwan daɗi kuma tatacce. Akwai ruwan daɗi gurɓatacce, to ruwan zaɓi ne kuma safin. Wa yuhitu bi shay'in azimin, kuma mutum zai kewaye da wani abu mai girma min asalibil kitabi, daga dangogin littafi, hatta ya tashabba'a min kalamin, har ya ƙoshi. Ashaba'u ne ƙoshi, to ya tashabba'a, man tashabba'a bi ma lam yu'ta, haga mutum har ya sha ya bulbul min kalamihim, daga maganarsu. Watan ɗabi'u fihi suratun, kuma sura wato ta zama ta bayyanu a gare shi, an majmu'i suwarihim, daga dangogin surorinsu. Wato in kana yawan kan tafan magabata, sai ka zama irin yadda suke, kai ma ka zama kamar yadda kake. Wasu kan ɗauki malami ɗaya cikin malama da kawai mutum ya ɗauki wato Mutanabbi, ya ce duk waƙoƙin Mutanabbi duka zai ƙoƙari ya iya su, ya karanta su, ya haddace su, ya sarrafa su, har ya zama irin ɗabi'an Mutanabbin. In yana magana sai ga kamar irin Mutanabbin ne. Wani zai ce a bari ya ɗauki Abu Nawas cikin shu'ara ɗin nan, ya ƙware a waƙarsa, har ya zama in yana magana zaka ga irin usulubi da irin magana da irin khitab da irin kalmomin irin na da ka gani zaka san wannan ƙwarewarsa irin tawa ne ce. To wasu kan yi wannan, wasu kuma sai ɗauki mutum uku cikin ƙwararrun mawaƙan, ko na daular musulunci, ko na daular Umayya, ko na daular Abbasiya, ko kuma waɗanda suka zo daga baya, kashi-kashi na su ma udaba ɗin. Akwai masu waƙan yabo, akwai masu waƙan maula, akwai masu waƙar jarumta, akwai masu waƙar wa'azi. Kamar wa yake na masu waƙar wa'azi wanda muke cewa yuslimul mar'a akhuhu lil manaya wa abuhu wa abn abna'i la yabqa wa la yabqa banuhu, rubba madhkurin liqaumin gaba anhum fanasuhu, wa idza afna sinihi al mar'u afnathu sinuhu, wa ka'an bil mar'i qad yabki alayhi aqrabuhu, wa ka'anna al qauma qamu fa qalu adrikuhu, sallimuhu sallimuhu wa iduhu, kaza da sauransu. Irin waƙoƙin da abin da yake yi Abu Attahiya, kaga shi waƙoƙinsa duk na wa'azi ne. Akwai kuma masu yi wa sarakuna waƙa irin su Mutanabbi ɗin, waƙoƙin yabo ne da ziga da sauransu. Shine aka ce baitinsa ya kashe shi, ko ya wani baiti ya ziga wace in ana faɗa kaka gudu, shi ya faɗa a cikin baitin. Sai kuma yaƙi ya tashi zai gudu, sai wani tare da kai fa kace kaza, sai ki tafiya, aka kashe shi. Sai aka ce qatalahu baitu. To ba ka gudu ba, ka ce wancan wancan na roƙo ne, ka ce wancan na bara ne, kaga ka sha. Shi ya zuga cewa duk bala'i kaka gudu. Sai kuma yaƙi ya zo masa lokacin da shi kuma yana buƙatar gudu, ya yi shirin gudu, sai wani ya ja masa ya ce kai fa kace kaza, duk bala'i ka a gudu. Sai haka ne, ya tsaya aka kashe shi. Qatalahu baituhu. Kaga to ya shafa sai ka gudu ka sake wani baitin, ce illa iza kaza kaza kaza. To shi yake ake cewa tan ɗabi'u al'anan ɗaba'u Ai ɗaba'i, an ce ɗaba'i ana nufin kwafi da ake ce an je maɗaba'a. Shi maɗaba'a ai littafin ne za a sake irinsa, a buga irinsa, a buga irinsa. To shine idan kana yawan karanta waɗannan waƙoƙin nasu da maganganun nasu, sai ya zama surar su kai ma ta dawo jikinka, a ga kamar kai ma photocopy, ka zama kamar photocopy nasu. Walam yakun fi ma baina aidihim min al-kutubi ma yafi lahum bi hadha al-gard. Sai ce sai dai a cikin littafan da suke hannunsu babu wani littafi da zai biya musu wannan buƙatar, yafi min al-wafa, abinda zai cika musu bi hadha al-gard, da wannan buƙata. Asalin gardu shine target. In ana yin dagi, dagi shine ake yin sa haka ko a yi shi mai ƙawanya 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 ƙawanya, shine dagi. To na tsakiyar wanda ake masa ɗigon nan, in ana son ka koyi harbi, to nan ake son kibiyar ta cika, to nan ne kai nasara. Idan ta ciki layi na mai bin sa, to ka kusa. Layi na fi, ka ɗan yi kusa, ka ɗan yi nesa, ka ɗan yi nesa, ka ɗan yi nesa. Gwargwadon yadda ka matso kusa da layin da ke kusa da wannan gardin, to gwargwadon yadda za a ce hannunka ya fara tsayawa. Idan bata ma ciki abin gaba dagin ba gaba ɗaya, to ya nuna hannunka bai saiti ba. Idan ta ciki layi na ɗaya, to hannunka yanzu bai kusa ba. Layi na biyu, layi na uku, layi na huɗu, layi na biyar, har zuwa tsakiya inda wannan ɗigon yake. To in ka caki nan, to shine kai nasara. To idan kana da wani hadafi da kake son ka kai, da wata manufa da kake son ka kai, to sai a kira wannan abin gardu ko hadaf, buƙatar ka ko abin da kake son ka cimma. Dama bai kamata ɗan adam ya zauna bai da wani target ba. Ina za ka baka sani ba, daga ina kake da kake. Ya kamata misali ka ce, to ni abin da nake so yanzu a farko in koya shine ina son iya kayan karatu. Shi fa wannan ba karatu bane. Da nahawu, da sarf, da balaga, da adab, da mustalahul hadis, da usulul fiqi, da ulumul qur'an, da ulumul tafsir, duka ba karatu bane. Sunan su ala, ulumul ala ake kiransu. Su kayan yin karatu ne. Karatu littafin Allah da sunna Annabi shine kawai karatu. To amma ya zaka je ka fahimci Alqur'ani, ka fahimci maganar manzo Allah, kai ba balarabe ba, kuma da larabci ake, larabci ma na fasaha? To sai aka rage ma hanya. Tunda kana so ka karanta maganar Allah ka gane, to kafin ka kai ga can, ga wasu ƙa'idodi da su taimaka maka ka gane. To shine aka ƙirƙiri waɗannan ilimin gaba ɗayansu. Zaka ake kiransu ulumul ala da ulumul gaya. Alƙur'ani shine gaya, shi kake son ka ji. Sunna Annabi kake son ka karanta ka gane. To ya zaka gane waɗannan? Sai aka ce to ga ala. Kamar likita ne ba kayan aiki, ko kafinta ba kayan aiki, ko electrician ba kayan aiki. To kai kayan aikinka na karatu su ne sarf, lugha, balaga, nahau, adab da sauran fannoni. Duk waɗannan kana yin su ne dan ka iya su su kaɗai, ai baka bauta kuwa ba. Kawai dan ka iya nahu shi ke ta baka lada, ko dan ka iya sarfu, ko dan ka iya balaga. A'a, sai dai mai kai da balagar da nahawun da sarfu da adab din shine ka tsallaka da su, sun nuna maka ka fahimci Qur'ani ta hanyar su, ka fahimci hadisan manzo Allah ta hanyar su, ka fahimci maganganun magabata da sharhohin su ta hanyar su. Kaga al-ilmul wasa'il ne, ilmul ala ne. Ilmul gaya din shine Allah ya ce, Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam. Shine ilimi ne. Musulmi abin da yake son ya iya, ya gane Qur'ani, ya gane sunna. To Qur'ani kuma bilisanin ne arabiyyin mubin, dole sai da ulumul ala. Haka ake kira waɗannan ulumul ala. To shine ma'anar gaba. Hatta wufiqa hadaratu waladina al-ustaz, ha aka yi muwafaqa ga wannan mai daraja. An ce hadara, hadaratu, hadaratu ne na nufin kamar a ce ustazuwa ne ko mai girmawa ne. Waladina al-ustaz al-hashimi lisaddi hazihi thulma, ya toshe wannan kafar. Sadd, sadd masad kamar sadd masad, shi ya toshe wannan thulma. Thulma a ce wani dan tsagewa ko barkewa ko hujewa, wato gurin ya huje a cikin ilimi. Wannan balaga ce ita ma. Kamar ka samu wani guri ne, an zo an yi tanki, an zuba ruwa a ciki, ga wani guri ya huje yana ta zuba, sai kai ka zo sai ka toshe.
Ma'ana an yi wallafa littafai da yawa, amma an bar wani guri da yana buƙatar wani ya zo ya toshe wannan kafar. To shi sai ya zo ya toshe wannan kafar da wallafa wannan littafi. Bima kabadahu min at-ta'limi zamanan kabira, saboda abin da ya gogayya da shi. Mukabada shi ne kai gogayya da abu, ka daɗe kana yin abu har ya zame maka jiki. To shi an ce ya fi shekara 50 yana koyarwa a makarantu, yana koyar da waɗannan littafan na adab da nahwu da sarfu da balaga. Haka koya san sai kake ka shekara wannan shekarun, ya kamata a ce dai ka ƙware, ka san masai mai zurfi, mai faɗi, mai hatsari, mai kaza, mai kaza, duk ka iya, ka san turosan da ya daɗe da sabo da kala-kala su. To balle wanda ya goge a cikin harkar ilimi. So abin da ka daɗe kana yi, dai kana yin sa da gaske, za ga ya zame maka jiki, ya zame maka, ya maka sauƙi. So da kai ta nanata, kai ta maimaitawa, har abin ya zame maka jiki. To shi wannan ya daɗe yana karantarwa a makarantu daban-daban a ƙasar Misira, kuma wannan fanni yake ta koyawa, bai canza wani fanni ba. Saboda haka shi yasa da ya ga yayi shekaru yana yi, sai ya ga abin da zai kafin ya rasu, waɗannan ilmummukan da ya sani din ya zo ya wallafa littattafai waɗanda za su ba da haske akan wannan. Shi yasa ka ba da min ta'alimi, sai ce zamanan kabiran, yayi zamani mai daɗe yana yi. La bid'a, ya ce da haka ba mamaki. Anan bid'a tana nufin mamaki. Ja'a bi bid'a, ya zo da abu sabo mai ban mamaki. Badi'us samawati wal ard, ka gani, wanda ya ƙayatar da ƙirƙira, ƙirƙira mai ƙaye shine badi'u, ƙirƙira abu. Bisa daga nan mutum ya zo da sabon abu addini sai a ce bid'a. In ce bid'a fi din, bid'a fil mu'amala, bid'a akwai bid'a a cikin addini, ita ake gudu. Amma bid'a ta yau da gobe, ka ƙirƙiro talabishin, rediyo, bid'a a cikin mu'amala, wannan kullum ita ake so a yi. Shi yasa wani yake cewa su musulmi maimakon su tsaya su ƙirƙiro ƙirƙire-ƙirƙire a cikin harkokin yau da gobe, suka shiga addinin suna ƙirƙira. Can shi addinin an gama, ba da buƙatar sabon abu ko ƙirƙirarre a ciki. Maimakon ka fito nan duniya ka zo da ake sa a ƙirƙiri fanka, a ƙirƙiri talabishin, a ƙirƙiri rediyo, a ƙirƙiri makamai, a ƙirƙiri kaza, da muka kowa muna ta ƙirƙira a cikin addini. Shi kuma addinin ana ƙirƙira a cikinsa ƙara lalata shi ake. Shi kuma duniya kana ƙira cikin ta ƙara gyara ta kake. Da ka ƙirƙira abu a harkokin duniya, yanzu ba gashi an ƙirƙiri talabijin, an ƙirƙiri rediyo, an ƙirƙiri fanka, an ƙirƙiri kaza, gashi muna ta amfani da su ba. To waɗannan ƙirƙire-ƙirƙire kenan a cikin mu'amala ana son ƙirƙira. Shi yasa kullum ake ta ci gaba ana ƙirƙiro kayayyakin zamani. Amma a cikin addini shi ba a son ka ƙirƙiri wata ibada ka ce wa mutane ku zo ku yi ibada. Dan asali shi addini ba ƙirƙira ba ne, saƙo ne daga Allah ga yadda yake so a yi. Wannan na Allah ya isa. Duk abin da zaka bauta Allah da shi ka shiga aljanna, a cikin addinin akwai shi, ba sai ka zo da wani sabo ko ƙirƙirarre ba. Shi yasa ake cewa babu mamaki a nan. Fa khairul atibba man Arafa haqiqatad da, man Arafa haqiqatad da'i. Wai ƙwararren likita shine wanda ya gane ciwo. Ah, to ma gane ciwo, maganin da zaka ba mutum sai ya zame masa shine ciwon. Ko shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya magani ba a san shi da harkar magani ba, in aka mutu sai ya biya. Ka zo ka ce kai mai ba da magani ne, sai ka ba mutum magani ya sha ya mutu, to kai za ka biya. Za ka ga ƙwararrun likitoci ai ba sa gwada magani akan mutum, akan bera ake gwada. Mu ne kawai mutum zai juya ya juya ya juya juya ce sha da bismillah. Ya ka cika cikin ka kuma a ce kafin ka ci komai, kaga ba wata shimfiɗa, da ma da shimfiɗa sai su fito tare da shimfiɗa. To amma ba shimfiɗa, an ce ka cika cikin ka alal riq, sai ga mutum sai dai ya fito da rai, tunda ba wata da ma ka ci tuwo ne ka zuba a kai su fito tare da tuwo. To amma an ce alal riƙi kuma ka cika cikin ka fal, kuma akan ka za a gwada, kaga a kashe mutane. Shi yasa ya ce fa khairu al atibba man Arafa haqiqatad da fa yasifu lahu an ja'ad dawai, sai siffanta maka mafi dace nasarar anja, mafi kyawun, mafi dacewar addawa magani. Shi zai gaya maka wannan magani. Wani ma kafin ya baka magani sai ya auna ka, ai ya ga kana da shuga ko kana da hawan jini ko kana da ciwon zuciya ko kana da kaza, saboda mai irin wannan ko bai kamata ya sha irin wannan maganin ba. Wa qad Arafa haza al-ustazul Isami, Yace a hajatul asr wa nashi'atihi ila kitabi mawdu'in ala uslubin asri yula'imu azwaqa bani al-asri min muallimina wa muta'allimina. Yace wannan al-ustazul isami, wato wannan ustazin ƙwararre, ya gane hajatul asri, ai arafa hajatul asri, ya san buƙatar wannan zamani, wa nashi'ati, da ko matasan zamanin yadda suke son su yi karatu, ila kitabin, ya wallafa littafi mawdu'in, wanda mawdu'insa ala uslubin asri, ya tafi da tsari irin na zamani, yula'imu, wanda yake dacewa da azwaqa, ɗanɗanon banil asri, 'ya'yan zamanin, min muallimina wa muta'allimina, da masu koyo da masu koyarwa. Fa'iza hawala ahlul ilm wa ta'lim an yashkuru lahu, ya ce idan wato ma'abota ilimi da masu koyo, masu koyarwa suka yi ƙoƙari, hawala, suka yi muhawala, wato ƙoƙari, ahlul ilm wa ta'limi an yashkuru lahu, su gode masa sani'ahu, wannan aikin da yayi, faqad hawalu aziman. In dai har za ka yi masa godiya, to ya kai abin kirki. Faqad hawalu aziman wa talabu khatira. Yace hakika sun yi muhawala, ma'ana sun yi ƙoƙarin yin babban abu, kuma sun nemi abu mai hatsari. Mun an ce mai hatsari, muna nufin abu mai matsala. Laraba kuma sun ce wannan abin haɗari ne, suna nufin mai girma ne. Khatir, amrun khatir. Domin kuma a Hausa sai muka juya shi ya zama an ce khatir, to an ce an yi hatsari, ya zama bala'i ne. Su kuma khatir yana nufin babban abu. Haza amrun khatir, wannan fa abu ne babba. Babba kawai shi ke nufin khatir. Zaka babba za a iya siffanta mai muna da shi, za a iya siffanta mai kyau da shi. Amrun khatirun zai iya zama abin yabo, amrun khatirin zai iya zama abin zargi. Babba dai, babban musifa ko babban alheri. To amma mu muka ce khatir, mun takaita shi akan hatsari, abu mara amfani. Wa hasbul amil, ya isa mai aiki, an ya kuma bi shukuri amalihi, bi shukurihi, an ya kuma bi shukurihi amaluhu. Yace ya isa mai aiki, aikin kadai ma ya yaba maka, ma'ana aikin ya isa shi kadai ya yaba maka. Fal amalu a arafu shay'in bi jamil amilihi, ya ce domin shi aiki shine mafi sanarwa da kyawun mai aikin. Kun gane abin da yake nufi? Yace in kai aiki mai kyau, ai ba sai an yabe ka ba, shi ma aikin ya isa ya yabe ka. In kai abu mai inganci, ba sai an ce maka ka kyauta ba, da an kalli abin kawai an ga kyautawa ka a jiki. Sai ce domin aiki mai kyau shi ya fi nuna waye aikin. Kun gane abin da yake nufi? Kawai aka ce kowa ya je ya aiki, sai kowa ya yi mara kyau, sai wani ya yi mai kyau, ai ba sai ya ce shi ne ba. Wannan aikin mai kyau za ce kai bai wannan aikin, kaga aikin ya nuna mai yinsa. Aiki mai kyau shi yake nuna waye ya yi shi, darajar mai yinsa. Da haka yake cewa ko da ba a yaba masa ba, to aikinsa ya cancanci shi aikin ya gode masa. Sai ce domin aiki mai kyau, fal amalu a arafu, shi aiki shine mafi sanin shay'in abu, bi jamili amilihi, da kyawun mai aikata shi. Waffaqana Allahu wa iyyahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Allah ta'ala ya mana muwafaqa da mu da shi zuwa ga abin da Allah yake so ya yarda da shi. Duk fa gwagwarmayar nan da ake a rayuwa, so ake a kai ga abin da Allah yake so ya yarda da shi. Bisa Allah baya so abu sai ya ce baya so. Wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah ya ce bana son ku yi kafirci. To kakka yi. Tunda Allah ya ce baya so, kakka yi, kakka kuskura ka mutu kafiri ko ka rayu akan kafirci. Ya ce bai yarda ba. Wala yarda li ibadihi al-kufr. Bai yarda bayan sa su kafirci. Bai amince ba. Yasa ta ce ma yuhibbuhu wa yardahu. Abinda Allah yake so ya yarda da shi. Shi kake ake ta ƙoƙari, ko farilla ne ko mustahabbi ne, Allah ya yarda da shi yana so. Da kuma nisanta abinda Allah baya so, ko haramun ne ko makaruhi ne. Wa as'aluhu an yanfa'a bihi tullaba wa yajzila fihi athawab. Yace ina roƙonsa an yanfa'a bihi tullaba wa yajzila. Me yasa muka ce wa yajzila? Saboda atafi ne akan an yanfa'a. Tunda an harfu nasbin ne masdari. Yanfa'a fi'il mudari mansub bi an al masdariya. Wa yajzila fihi thawab.
Kuma Allah ya yawaita lada a kai. Muhammad Abdu. Wannan rubutun duk ba nasa ba ne, na malaman da suke yaba ma aikin da yayi ne. Na'am. To sai mu tsaya nan. Eh.